Saman benen da bai da makariya ko saman gini, ka hau can ƙolu ƙolu kawai ka kwanta. To fa duk abin da ya faru da kai, bari atminhu zimma. In ma ka faɗo, kai ka ja ma kanka. In ma wata musiba ta same ka, kai ka ja ma kanka. Kamar masu hawa kan bishiya su yi bacci, wannan ba daidai ba ne. To ƙarƙashin wannan za mu ƙiyasta masu kwana a saman bene da Annabi ya hana, can ƙolu ƙolu babu makariya, da masu kwana a saman soro, saman kwano can babu kariya, da masu kwana a bayan tirela. Za ka yi mamaki kaga mutanenmu za a yi tafiya daga arewa zuwa Legas, wato daga arewa zuwa kudu ko daga kudu zuwa arewa, sai ka ga mota an cika ta da kaya, mutane sun hau kan kaya sun yi ɗare-ɗare, wani ma a nan zai yi bacci, ko mota tana ainihin zabga gudu. Wannan ya saba ma karantarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ladabi na takwas, ya ku uwana musulmi, cikin ladubban da ake so musulmi ya kula da su lokacin da ya zo kwanciya bacci, ana son mutum in zai kwanta bacci ya rufe ƙofa. Ba a so ka bar ƙofa a hangame, duk wanda zai wuce ya ga kwanciyarka, saboda barin ƙofa a buɗe zai haifar da matsaloli da dama. Cikin matsalolin da zai haifar, idan abokin gabanka ya zo kai tsaye zai iso zuwa gare ka, kamar dabba, kamar ɓarawo, kamar wani maƙi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya hana ka kwana ƙofarka a ainihin buɗe. Abu na biyu, ana son a kashe wuta. Idan na ce wuta, ina nufin wuta na ashana da kananzir ko fetur, wuta mai sunan wuta, da kuma rufe fitullu, irin fitullun zamani kamar security light, kamar fitilar ɗaki, kamar torch light da makamantan wannan. Ba a so ka kwana cikin haske.